Tambaya ta 58, a wasu daga cikin nau'o'i na azaba wanda musulmai suka haɗu da su, musamman daga wajen mushrikai da kafirai, lokacin da suka bayyana musuluncinsu, to suka sa ƙafa wando ɗaya da su, suka dinga cutar da su daga wannan azaba sai wannan azaba. Ya zo a cikin hadisin Ibn Mas'ud yake cewa farkon mutane wanda suka fara bayyana musuluncinsu mutane guda bakwai ne. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Sayyidina Abubakar, sannan akwai Ammaru dan Yasir kenan, sannan akwai mahaifiyarsa Sumayya, sannan akwai Suhaibu, sannan akwai Bilalu da kuma Miqdadu. Sai aka ce to amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare shi daga cutarwar kafirai da mushrikai saboda dalilin ammunsa Abi Talib yana ba shi kariya, da sun yunƙuro sai ya hana su. Shi kuma Sayyidina Abubakar Allah ya kare shi ne da mutanensa, mutanensa suna ba shi kariya, ba sa bari a cutar da shi. Amma dukkanin waɗancan mutane da muka ambata baki ɗayansu kafirai sun kama su, sun azabtar da su, sun sanya musu rigar ƙarfe, ma'ana rigar ƙarfe suka ajiye su, suka shanya su a rana. Kullum haka suke musu, a fito da su rana a shanya su, ba wani ɗaya daga cikinsu face sai da suka zo wajensa suka nufaci ya ɓatanci ga addinin musulunci, ya faɗi kalma ta kafirci da ridda a cikin addinin musulunci, face sun yi wannan ɗin don su ma'ana su tsira da ransu. Amma sai dai Bilal kaɗai shi wannan kalma ta yi masa nauyi, ya kasa faɗan yadda zai faɗi wata mummunar kalma game da addininsa. Saboda haka da suka ga yaƙi suka ce to zai jikinsa zai gaya mai. Saboda haka suka ba da shi, suka sallama shi ga ƙananan yara, yara suka ɗaure shi kamar biri, aka dinga zagayawa da shi kwazazzabo kwazazzabo na garin Madina, Makka kai, aka dinga yawo da shi yana ahadun ahadun ahadun, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ana ta jansa, ana ta yawo da shi cikin gari saboda ya riƙe addinin musulunci. Wannan hadisi Ahmad ya rawaito shi. Sannan daga baya Sayyidina Abubakar ya sayo Bilal ya ‘yanta shi, dalilin da ya ga ana azabtar da shi a cikin saboda ya bayyana addini, sai ya je ya siyo shi ya ‘yanta shi. Kuma kun san Bilal shine yana daga cikin babban mai kiran sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi suna kusan duk duniya an san shi a kiran sallah da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya wuce wajen iyalan Yasir a lokacin da ake musu azaba, akwai Sumayya, akwai Yasir baban Ammar kenan. Saboda haka sai yake cewa ku yi bishara ya ku iyalan Yasir, ina muku alƙawarin cewa ma'ana muku aljanna ce, wannan azaba da ake muku ku yi haƙuri, insha Allah muku za ta zamto aljanna. Wannan hadisi Hakim ya rawaito shi. Sannan farkon abin da suka fara ko kuma suka yi shaida daga cikin abin da yake na musulunci, wacce ta fara yin shahada kai a cikin musulunci a cikin wannan al'umma, ita ce Sumayya. Na farko akwai Ummu Ammar, Sumayyan da na faɗa, ita ta fara shahada a addinin musulunci lokacin da sunanta Sumayya bintu Khayyat. Saboda haka Abu Jahal ya zo da wani mashi sai ya soke ta a matantinta, saboda haka sai ta bar duniya ta mutu saboda jini ya ɓarke mata da sauransu. Da wannan ta'addanci, babban ta'addanci da ya a gare ta, ita ce farkon da ta mutu a cikin addinin musulunci saboda sun riƙe addinin musulunci ya soke ta a matancinta. Sannan Yasir shi ma ya mutu, mijinta kenan, mijin ita Sumayya, baban Ammaru dan Yasir kenan, shi ma ya mutu saboda wannan azaba da ake masa. Sannan wasu daga cikin wanda suke azabtar da wannan Ammar dan Yasir sun zo wajen Ammar suka ce dole ya faɗi ɓatanci ga addinin musulunci, ya faɗi wata kalma ta kafirci da harshensa. Saboda haka jumhurin malamai suka ce dalilin da ya sa wannan aya ta sauka da Allah yake cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, ta sauka ne akan Ammar dan Yasir. Saboda haka ya faɗi wannan kalma wacce take bata dace a addinin musulunci ba saboda azaba da wahala, abin ya dame shi. Allah ya ce man kafara billah, wanda ya kafirce wa Allah min ba'di imanihi, bayan imaninsa. Sai ya ce illa man ukriha, sai dai wanda ya ki wannan a cikin zuciyarsa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyarsa akwai nutsuwar imani, iya harshensa ne ya furta wannan kalma, to saboda haka Allah zai gafarta musu.
To dalilin wannan aka saukar da wannan aya akan Ammaru ɗan Yasir radiyallahu an. Sannan kuma yana daga cikin azabar da mutane suka yi wa sahabbai akwai Khabbab bin Arat, shi ma ya kasance daga cikin wanda aka yi musu azaba. Ya zo a hadisi cewa mutane kafirai sun kama shi, sun kama gashin kansa, suka dinga azabtar da shi, suna cizge gashin kansa, suna cizga, sannan kuma suna ɗaure shi a wuyansa, a ɗaure shi a kusa a kan dutse. Saboda haka a cikin rana a dinga azabtar da shi, a dinga azabtar da shi bayansa saboda zafin rana. Wannan dutsen tun yana turiri yana zafi har sai ya koma yayi ɗumi, a yayi kai yayi sanyi. Wannan bayan nasa, gumin bayansa shi yake zuba a cikin dutsen ya sanyaya ko kuma ya sanya wannan dutsen. Saboda haka, saboda cutarwa da ake masa. Sannan Khabbab bin Arat ya kasance ya je wajen Sayyidina Umar. Da ya zo wajen Sayyidina Umar sai yake cewa ba wani wanda yake da matsayi a wajena da zai zauna a wannan waje da ka zauna in dai ba Ammar ba. Domin Khabbabu ya kasance, sai Khabbabu ya ce to bari in nuna maka, sai ya buɗe bayansa sai ya ga wasu gurabe da aka azabtar da shi, mushrikai suka masa ga tabo, ga tabo, ga tabo. Ya ce in dai ba kai ba, ba wani wanda ya isa ya zauna a wannan waje da ka zauna in dai ba Ammar dan Yasir ba, wanda shi ma dama kun san ya ɗanɗana azaba.